Wani yana iya ce maka to muna so in zaka kawo wai dalilin da yadda aka kai da Qur'anin, to kakka shiga cikin Qur'anin ka ba da aya, kawai ka kawo dalili haka nan. Kaga tambaya ce ta hauka. Ka san dalili?
Tambaya hauka ce, eh.
Misali, ai dama cewa muka yi mu da Qur'ani kaɗai muka yadda. To kenan ina zaka ba da hujja tunda kai da shi ka yadda?
Cikin Ƙur'ani.
Kenan yanzu idan yanzu na ce duk duniya ban yadda da komai ba sai Alƙur'ani, sai na ce amma zan baka dalili na yadda da Qur'ani, sai na ɗauko wani littafi ina so in baka hujja, to suna na mahaukaci.
Matukar hadisi kawai abin da zai kawo mana zaman lafiya, ya yi magana akan inganta zumunci tsakanin mutane, a'a gaskiya da riƙon amana, a'a me darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk irin wannan hadisan ni ban da matsala da su.
Kaga maganar da na yi ta cewa ban yadda da komai ba sai Qur'ani ƙarya ce kenan.
Sheikh Masussuka ya yi tufka da warwara a karatunsa. Wani matashi ya fasa wa matar babansa idanu a Kano. Fitaccen malamin addini wanda yake yamutsa hazo a wannan lokacin, wato Sheikh Yahaya Masussuka, ya tafka wata tufka da warwara a cikin karatuttukansa, inda a can ya faɗi wata maganar, a can kuma ya sake faɗar wata maganar, waɗanda maganganun guda biyu ba za su taɓa haɗuwa ba. Shi dai Sheikh Yahaya Masussuka, kamar yadda aka sani, a fahimtarsa babu wani karatu da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba Alƙur'ani mai girma ba. Wato a fahimtar Masussuka, idan ka cire Alƙur'ani, babu wani ilimi ko kuma wata hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. A fahimtar kuma sauran ƙungiyoyin addini kamar 'yan Shi'a, 'yan Izala, 'yan Tijjaniya, 'yan Ƙadiriya da dai sauransu, kowa ya yadda ya gamsu cewa bayan Alƙur'ani mai girma akwai kuma hadisai. Addinin Musulunci ba zai taɓa yiwuwa ba da Ƙur'ani zalla idan babu waɗannan hadisai. A fahimtar waɗannan sauran ƙungiyoyi kenan. To kamar dai yadda aka sani, Sheikh Yahaya Masussuka babu ruwan shi da hadisi kowanne iri ne, ko a ce hadisi yana da rauni ko kuma a ce ingantacce ne, wannan duk bai shafi Sheikh Yahaya Masussuka ba, saboda shi ba abin da ya haɗa shi da hadisi kowane iri. Abin da kawai ya sani shine Alƙur'ani mai girma, da Ƙur'ani zalla yake gabatar da komai da komai na bautar Allah, kama tun daga maganar tsarki, alwala, sallah, aikin hajji, zakka da dai sauransu. Komai daga Alƙur'ani mai girma yake karantawa ya kuma ɗauko ya yi aiki da shi.
Ina daga cikin ma ina ga tambayoyi da yawanci ake yi, to ku ta ina kuka samu Qur'ani?
Ƙwarai kuwa.
Ko bai daga cikin tambayar da ake, to ku ya aka yi ma kuka samu Qur'anin tukunna?
Yana daga ciki. Haka suke cewa.
Yana daga cikin tambayoyinsu ai ko?
Ƙwarai kuwa.
Wanda shi Qur'anin nan kafirai ma sun ga annabi fa yana rubuta shi.
Eh.
Kuma tambayar farko, wani yana iya ce maka to muna so in zaka kawo wai dalilin da yadda aka kai da Qur'anin, to kakka shiga cikin Qur'anin ka ba da aya, kawai ka kawo dalili haka nan. Kaga tambaya ce ta hauka. Ka san dalili?
Tambaya hauka ce, eh.
Misali, ai dama cewa muka yi mu da Qur'ani kaɗai muka yadda. To kenan ina zaka ba da hujja tunda kai da shi ka yadda?
Cikin Ƙur'ani.
Kenan yanzu idan yanzu na ce duk duniya ban yadda da komai ba sai Alƙur'ani, sai na ce amma zan baka dalili na yadda da Qur'ani, sai na ɗauko wani littafi ina so in baka hujja, to suna na mahaukaci.
Gaskiya ne.
Kuma daidai lokacin ma sannan za a ga tuhuma ta daban, ya kamata ma ka ɗauke ni mara hankali, tunda dai na ce duk duniya ban yarda da komai ba sai Qur'ani, aka ce meye dalili na, sai na ɗauko wani littafi zan ba da hujja a ciki.
Gaskiya ne. Ba za su yadda ba ma. Ba su yadda.
Kaga maganar da na yi ta cewa ban yarda da komai ba sai Qur'ani ƙarya ce kenan. Na ɗaya kenan. Sannan kuma idan ya zama za a yi ma tambaya ne cewa meye dalilin kan na yadda da Alƙur'ani, in ka ce to bari ka ja farko, tambaya ɗaya ce ga duk wanda ya tambaye, ita ce sai ya amsa ta sannan a bashi amsa. Shin kai yanzu wurinka Ƙur'ani gaskiya ne ko ƙarya? Kawai shine tambayar farko.
Gaskiya ne.
Idan ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne, to cikin shi na ga cewa shi wannan Ƙur'anin shi kaɗai ne littafin gaskiya.
Gaskiya ne, iya magana ke.
Shi ne tambayar farko kawai. Shi yanzu kai ɗin yanzu da kai wannan tambayar, shin ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne ko ƙarya ne? In dai ka yarda Ƙur'ani gaskiya ne, to cikin shi na gani.
Ƙwarai kuwa.
Idan kuma kai wurinka akwai shakku dangane da Alƙur'ani, to yanzu abin da ya rage in kira ka zuwa ga addinin musulunci, kai ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
In ya zama an samu shakka ba, ya zama ka samu shakka, dan shi littafin ci aka yi zalikal kitabu la raiba fi, ba kokonto cikin shi. To in ya zama kana kokwanton cewa Ina dalilin cewa daga Allah ne? Ai shakku kake ko? To yanzu hidimar da ke gabana shine in kira ka zuwa ga addinin musulunci.
Lalle malam, akwai wannan tambaya tana nan ai.
Oh, ana ta ko?
Akwai ta. Akwai wanda ya rubuta ta ba. Amma ka ba da ansar ta ai malam.
Eh, wani ya rubuto ta nan ko?
Eh.
Yawwa. To saboda haka ai shaida na farko, in dai shaida ce ake so a tambaye ka cewa me shaida ka cewa Qur'ani daga Allah yake, duk duniya Allah ya gaya maka akwai abin da yafi girman shaida, shine kwara ɗaya, shine Allah kanshi.
Gaskiya ne.
Yace qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi komi girman shaida wanda in ya ba da shaida kowa sai dai ya haƙura. Sai Allah ce qul, ka ce qulillahu shahidun baini wa bainakum kenan. Allah shine mai shaida tsakanina da ku, shine mai shaida. Eh, to wa uhiya ilayya hazal qur'anu, Allah ce an saukan man da wannan alqur'ani, inji Annabi Muhammad. Annabi ya ce to Allah shine shaida, wa uhiya ilayya hazal qur'anu, an saukan man da wannan alqur'ani. Kuma lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka, Allah na shaida dangane da abin da ya saukar maka, anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da iliminsa.
Ƙwarai ko.
To kamar dai yadda kuka ji musamman daga farko-farkon wannan bidiyon, inda Sheikh Yahaya Masussuka ya faɗa, ya nanata, ya kuma faɗa cewa su babu ruwansu da komai a addini in ba Alƙur'ani mai girma ba. To amma kuma yanzu bari ku ji wata magana da Sheikh Yahaya Masussuka ɗin ya faɗa wadda ta rushe waccan maganar tashi ta baya, inda malamin ya yi wannan magana ne bayan ya je gurin taron Maulidi, kamar dai yadda shafin jakadiya.com.ng ya rawaito.
A wannan karan kuma kwatsam sai aka ganka a wajen taron Maulidi.
Eh, to ai abu ne da dama ba ɓoye ne ba, na faɗa cewa insha Allah a wannan shekara bana zan fara zuwa maulidi. Kuma maulidin nan dama masu shirya shi ai iyayenmu ne da kakanninmu. Saboda haka duk inda ɗan kirki ya tafi ai dama zai iya dawo ya yi ganin gida kuma ya zo ya zumunci tare da 'yan uwan shi in dai ɗan kirki ne ya haihu. Wannan ba wani abun mamaki ba ne.
Na'am. To baka ganin makarantun da suke jagorantar tarukan Maulidin kuna da bambancin fahimta da su?
Eh, babu shakka tabbas masu haɗa taron maulidi muna da bambancin fahimta, amma ka sani akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa mu, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in ka tattara dukkan abun da ya raba fahimtar mu da tasu, to bata kai daraja Annabi ba. To ita ko daraja Annabi tana gaba da komi, to ashe abun da ya haɗa mu ya fi koma mene ne ya raba mu. Babu shakka akwai bambancin fahimta a tsakaninmu, amma annabin nan da ka gani ya haɗa mu shi kuma ya fi komai.
Sallallahu.
Eh, wannan shine.
To kasancewar kai da Alƙur'ani kawai kake kafa hujja, kuma a wuraren tarukan Maulidi ana karanto hadisai, me zaka ce shi kuma akan haka?
Eh, haka ne, ana karanto hadisai, amma dama ka sani ni matsalata da hadisai kawai matsaloli ne da ba su wuce guda uku ba. Wato matuƙar duk hadisi da zai zo ya karyata aya Alkur'ani, ko kuma ka samu hadisi ne amma ya kawo ta'addanci irin fitintinun nan wanda da ƙasar nan muna zaune tsakaninmu da Kiristoci lami lafiya, to yau ba ma magana tsakanin musulmi da Kirista ba, tsakanin musulmi da musulmi ma fa yanzu nan matsala take, kan ma a kai ga zuwa tsakanin musulmi da Kirista. To kaga duk hadisin da zai wannan ba ni tare da shi. Sannan kuma na uku shine hadisi ya taɓa darajar manzon Allah, ko a ce man iyayen annabi na wuta, ko a ce man annabi na fitsari daga tsaye, ko a zo a ce mana annabi yana da kwarkwata, ko ya rasu ya bar bargon shi jingina wajen bai hude, ni kuma gani zanna wurin ina musulmi. To wannan ba zan iya ba. Sannan wurin maulidi kuma duk irin wannan kazamin hadisan ba a karanta su, kawai zaka ji ana karanta darajoji ne da matsayi da martaba irin ta Annabi Muhammad. Matukar hadisi kawai abin da zai kawo mana zaman lafiya, yayi magana akan inganta zumunci tsakanin mutane, a'a gaskiya da riƙon amana, a'a me darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk irin wannan hadisan ni ban da matsala da su.
To kamar dai yadda kuka ji daga bakin Sheikh Yahaya Masussuka, wanda a baya yake cewa duk wani hadisi bai yarda cewa annabi ne ya faɗa ba, don haka babu wani hadisi rankatakaf da ya yarda da shi, Ƙur'ani kawai ya sani zalla. A nan kuma sai ga malamin ya ware wasu hadisai da ya yarda da su, ya kuma ware waɗansu da bai yarda da su ba. To wannan kenan. A wani labarin kuma wani matashi ya samu matar mahaifinsa, wato matar babansa, ya lakaɗa mata dukan kawo wuƙa, inda matashin bai daina tumurmusa matar baban nasa ba har sai da ya tabbatar ya zubar mata da idanu. Wani matashi mai suna Najib Aminu, Mazauni unguwar Kwanar Dala a jihar Kano, ya shiga hannun jami'an tsaro bayan an kama shi da laifin lakaɗawa matar mahaifinsa mai suna Maryam Ibrahim dukan tsiya. Najib kuma bai haƙura ya daina lallasa matar baban nasa ba har sai da ya zubar mata da ido ɗaya. Kuma duka wannan rigimar ta faru ne a dalilin siyan awara. A halin yanzu dai tuni an gurfanar da Najib a gaban kotun shari'ar addinin Musulunci mai lamba 1 da ke zamanta a unguwar Ƙofar Kudu a Kano, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi unguwar Gini. A yayin zaman shari'ar, lauyar gwamnati Barista Aliya Aminu 'Yar Gaya, wanda tuhuma ta farko shine zargin razanarwa, tuhuma ta biyu zargin duka da yawa matar babansa, wanda a nan take Najib ya musanta zargin razanarwa, cewa shi dai bai razana kowa ba, amma dai ya amsa laifinsa na lakaɗawa matar babansa duka. Daga ƙarshe dai mai shari'a ya sa an tasa ƙeyar Najib zuwa gidan ajiya da gyaran hali wato kurkuku kafin nan da ranar 15 ga watan Satumba, inda za a koma kotun a yanke hukunci. Rahotanni sun ce wannan rigimar ta faru ne bayan matar ta aiki ƙanin Najib domin ya siyo mata awara. Daga nan bayan Najib ya dawo ya tarar matar baban nasu ta aiki ƙaninsa ya siyo mata awara. Wannan shine makasudin rigimar, kamar wasa al'amari ya rincaɓe har ta kai ga Najib ya tsiyayar da ido ɗaya na matar baban nasu.